Ana zargin Aminu J Town ya aikata rashin gaskiya da sunan taimakon Husaina. Ana zargin fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town ya aikata cuta da rashin gaskiya akan Husaina, wadda ta fito ta bada labarin abin da ya faru da mijinta a shirin Brekete Family, wadda ta ce an zalunci mijinta, an ɗaure shi a kurkukun sojoji wato guard room har na tsawon shekaru 6. To kwatsam bayan Husaina ta gama bayyano waɗannan bayanai na abin da ya faru da mijinta, wanda ya kasance soja ne shi na ruwa, wanda a turanci ake cewa Navy. To kwatsam sai Aminu J Town ta akawun ɗin shi na TikTok ya nemi a taimakawa Husaina, inda ya saka akawun namba ɗin shi domin a tura kuɗin da za a taimakawa Husainan. Shi kuma idan an tura masa, sannan sai ya ɗauko kuɗin ya tura a akawun ɗinta. Sai dai kuma yanzu ana zargin cewa da akwai lauje cikin naɗi akan wannan taimako da Aminu J Town ya ce zai wa Husaina. Bari ku ji sautin murya na wanda shine asalin wanda ya fito da wannan magana ta Husaina. Wato wanda Husaina ta bayyana duk wannan maganar a cikin shirinsa wanda shine yake gabatarwa. A shirin nasa mai suna Brekete Family, shi kuma sunansa Ordinary President, inda za ku ji yadda ta kaya tsakaninsa da Aminu J Town.
Amma don Allah Aminu J Town, maganan yin gidauniya a tara mata kuɗi ba yanzu ba. Mu bari mijinta ya fito tukunna.
To zan iya magana minti ɗaya sa?
Eh, za bari in gama bayani sai ka yi magana. Idan mijin ya fito, to in ma akwai buƙatuwar a tara mata kuɗi ana iya yi, amma yanzu kuma in ma za a tara mata kuɗi nan za mu kawo ta studio ta faɗi account number ta bakinta duniya na ji. Alabashi lokacin ku kuna iya yaɗawa a kafafen da kuke da su, amma ina jin ka yanzu, ina sauraron ka.
Ina zaune jiya akwai wani mutum ana ce mai Nura Naitel, ɗan Najeriya ne amma yana zaune a Saudiya. Shi ya kira ni a waya. Ya ce min, "Aminu, na ga bidiyon wata baiwa Allah da yake trending, gaskiya bidiyon ya ban tausayi kaza da kaza, ina so mu taimaka wa matan." Na ce, "Eh, taimako abu ne mai kyau, to ya kake so a yi?" Sai ya ce min shi ya san ni ina harkar taimako a social media kuma ya yarda da ni, so yana so za su using account number na a taimaki matan nan. Na ce mai a'a, su dai da suka kawo maganan su ba da account ɗinsu a sa, sakamakon ni da ne nake yanzu kusan ba na yi gaskiya, kuma sannan ba za a using ɗin account number na a taimaki wata ba tare da an yi waya da ita ta ga ana neman taimako a kanta on iya ba sani ba. Ya ce min ya yi magana da wata yar uwarta. Na ce ban namban yar uwar, ya bani namban. Na ce mata gashi gashi yadda muka yi da Nura Airtel, amma ba zan bari su saka account ɗin organization ɗina ba sai na yi magana da ita matar da ta yi bidiyo a studio Ordinary President ta faɗi matsalarta. Ta tura min namban matan nan, na yi magana da ita, ce ga abin da aka ce za a yi, amma ni ba ma ni zan yi bidiyo ba, za a saka akan namban organization ɗina. Na ce ban yadda ba sai na yi waya da ke. Ita matar in dai tana ji na ta san ni Aminu J Town jiya na yi waya da ita kuma ita ta ce ta yadda tana so a taimake ta. Na kira Nura na na ce mai to na yi magana da matar ta ce ta yadda. Ya ce min eh, su ma sun yi magana da yar uwarta. Na ce musu go ahead. Suka saka daga jiya zuwa yau da suka sa na ga 620,000 da wani abu yanzu haka a cikin account ɗina da ya shiga. So dalilin da an nemi number na yi magana ma saboda na ga bidiyon da kuka yi ne yanzu. Na ce to bari in yi magana da kai in gaya maka gashi, dan ba ma ni na ce ayi ba, ni ma sa na aka yi. To amma ni ne aka yi account number organization ɗina a wannan bidiyon.
To fa bayan Ordinary President sun gama wannan magana tsakaninsa da Aminu J Town, sai ya koma ya tambayi Husainan cewa da gaske ne kin yi magana da wani za a tara miki kuɗi? Sai Husaina ta ce kwata-kwata ba wanda ta yi magana da shi makamanciyar irin wannan, don haka ba ta da masaniya akan wannan. Duk wanda ya ce ta yi magana da shi akan a tara mata kuɗi ƙarya ne. Bari ku ji yadda ta kasance tsakanin Ordinary President ɗin da Husaina.
Akwai mutane suna ta ƙarya da sunanki cewan suna tara miki kuɗi. Wayancan ban ji ko sun ce da izininki ba ne.
Wallahi duniya jama'a, ban ce kowa ya tara min kuɗi ba. Ku taimaka min ku ga gaskiya, ba wanda na ma magana ya tara min kuɗi.
To dama dai duk wanda ya san Aminu J Town ya san shi akan wannan aikin na wallafa bidiyoyi na marasa lafiya ko kuma mabukata akan shafinsa na TikTok.
Inda yake saka account number ɗin shi domin a taimakawa waɗannan marasa lafiyan ko kuma masu neman taimako. Idan an saka kuɗin account ɗin shi, shi kuma sai ya ɗauko kuɗin ya ba su. Wanda tun a baya ma wasu na ganin cewa tabbas wannan al'amari akwai ha'inci a ciki, akwai kuma rashin gaskiya da cuta. Domin har wasu ma na masa martani da cewa wannan aiki da yake ba kowa yake taimakawa ba illa kansa, saboda in ba kansa yake taimakawa ba, to ba account number ɗin shi zai dinga sakawa ba. Zai dinga saka account number ɗin mabuƙatan ne domin a dinga tura musu kuɗin kai tsaye. Amma wannan abin da yake yi inda yake saka account number ɗin shi, ai ba wanda zai san iya adadin kuɗin da za a tura masa sai shi kansa sai kuma Allah. Saboda ko da an fara tura kuɗi a account ɗin ya kuma ciro kuɗin ya ba mabuƙacin, ai mutane za su ci gaba da tura kuɗin a account ɗin shi, ba a kuma san sanda za su daina turawa ba. Don haka wasu ke sharhi akan wannan al'amari cewa da a ce account ɗin mabuƙatan yake sakawa ba nashi account ɗin ba, to da kai tsaye kowa zai ce yana taimakon al'umma ne. Amma hakan da yake saka account number ɗin shi ba wani taimakon al'umma, kansa yake taimakawa. To Aminu J Town dai ya fito ya wanke kansa, amma kafin ku ji wanke kan nasan da ya yi, ga abin da Ordinary President ya faɗa a wata 'yar tattaunawa da DW Hausa.
Yau an wayi gari ina shiri, wani Aminu J Town ya kira ni, ya ce wani ya kira shi daga Saudiya za su tara mata kuɗi da sauransu, kuma ya ce ya yi magana da ita. Bayan shirin na kira ta, ta ce wallahi ba haka ba. To mutane da yawa, akwai wata ma'aikaciyar Arewa 24, ita ma ta sa har da account number. Barayi suna nan sun bazu a gari suna ba da account number da sunan wannan ba wa Allah, kuma ita ba ta da masaniya akan maganin tara kuɗin nan.
Wato dai kuna ankarar da mutane cewa lallai su ba hankali da magana tara kuɗin nan, ba a zo gaba ba.
Insha Allah. Yawa, in ma an zo wannan gabar da bakinta za ta faɗi account number kuma nata da bakinta duniya za ta ji.
To bayan dai duk wannan abin sai mutane suka fara zagin Aminu J Town suna ce masa mai ci da ceto. Kuma dai kowa ya san cewa duk mai ci da ceto to yana cin kuɗin haramun ne. Sai dai J Town ɗin ya fito ya yi wani bayani domin ya wanke kansa daga zargi. Ga abin da kuma ya ce.
To assalamu alaikum, yau za a gani na bidiyo da kuɗi a hannuna. Wannan bidiyon naka ne Alhaji Nura Nitel. Cikin girmamawa ina maka fatan alkhairi, ina kuma addu'an Allah ya ƙara lafiya. Jama'a, suna na Aminu J Town. Yau kwana 2 ina zaune, Nura Nitel ya kira ni. Muka gaisa, ya ce min, "Aminu, na san kaga bidiyon wata baiwa Allah da yake ta trending, wacce matar wani soja ne da aka kulle tsawon shekara 6 ana neman a mata ba a mata adalci ba." Na ce na gani, gaskiya ne. Ya ce to da Allah matsayinmu na yan uwa musulmai mun yi magana da Bulama Bukarti da wayansu mutane, muna so mu taimaka wa matan nan, mu sa a ɗan tara mata kuɗi, sakamakon duk wanda ya ga abin nata abin a tausaya mata ne, ta yadda za ta taimaki kanta, ko da abinci ne su siya da wasu abubuwa. Idan ma abin ya kai yadda ake so, muna iya siya musu ko da gida ne. Idan shi ordinary president ya yi ƙoƙari aka sake mijinta, to mu kuma sai mu taimaka musu da wannan kuɗin ta wani ɓangare. Maganar da na mai na farko, na ce, "Oga, wallahi bana goyon bayan mu yi wannan abun." Ya ce saboda me? Na ce saboda irin problem ɗin da ake facing, muna iya yin wannan abin ya zama mana matsala. Alhaji Nura Nitel ya sani na gaya mai. Bulama Bukarti mun yi waya da shi, sai da na gaya mai irin wannan kalubalen. Wayannan mutum biyun shaidu ne, da su na yi waya kuma su suka kira ni. Suka ce a'a mu yi, dama da aikin alkhairi sai ka facing challenge da ƙalubale. Na ce musu to shikenan, kun matsa ne, amma in ba haka ba ni ba zan ba. Na ga bidiyon amma ban taɓa tunanin in yi haka ba sakamakon irin matsalar da muke facing. To amma kafin mu kun yi magana da ita? Ni ba zan yadda mu yi amfani da account ɗina ba a yi magana da matan nan kuma ni da ita ba. Aka tura min namban wata 'yar uwarta ce, muka yi magana da 'yar uwar, ta ce to bari ta haɗa mu da ita, ta tura min namban matan nan. Na yi waya da ita, idan ban yi waya da ita ba Allah ya tsine min albarka. Ni na fara ba ta shawarin cewa a duk inda take ta ɓuya, saboda za a iya neman ta akan maganar ta fita ta yi. Muka yi maganganu sosai ni da ita, kuma duk maganar da muka yi da ita ina da recording a waya na. Na yi hakan ne saboda evidence, na san halin rayuwa, wanda ka je taimaka shi zai fara zama maka matsala. Bayan mun gama waya da ita, na kira su Nura Nitel, na ce musu eh, mun yi magana da ita, an gama komai da komai, kaza kaza. Suka ce su ma sun yi magana, suka ɗauki account number organization ɗinmu suka ɗora. Alhamdulillah, mutane suka yi iya ƙoƙarin suka fara taimakawa saboda halin da aga tana ciki an tausaya mata.
To fatanmu dai shine Husaina da mijinta mai suna Seaman Abbas, Allah ya kawo musu sauƙi. Allah ya ba su ikon cinye wannan jarrabawa. Allah kuma ya sa a yi musu adalci. Amin summa amin.